Ba na son abincin nan ba, sai kin zuba min, saboda na taho daga can na samu masallacin samu Abdallah ana sadaka, na sha gumba, kuma ji inki gumban na yankin ma ta kabare min ciki, don haka ba na son komai. Ki haƙuri.
Abba kan ga karrasi na ya mallu sabo nake.
Ke ma ta koya miki wannan uwar taki jarabar karɓe karɓan kuɗi, kitabi na ya mallu, karrasi na ya mallu. Ni fa ta san fa ba san wannan karatun naku in ki ba, shine dai ake min wannan zambarsa dai a cikin gidan nan. Ni da ma ai na gaya miki, na ce miki ke ma uwarsu ce, he ki je, saboda ni kin san a karatun yara ba hannuna ba kafata, ni ban kai su ba kuma kuɗi na ba zai ciwo wannan. Ke da kika kai su he ki je, ni ba ruwana da wannan karatu.
To abin da nake so da kai Ali, so nake ka zama komba komba. Ka duba ka ga uwan nan taka ba ta jin daɗin halin da kake cikinsa. Kuma wallahi Allah zai tambaye ka.
Wani abu ne mummuna, Nabil?
Ba kai abin mummuna ba. Amma ka duba ka ga uwan nan taka saboda wannan hali da ka shiga. Wani haske na fuskar ta ya bata.
To kai yanzu Nabil, zan tambaye ka, makamancin irin wannan aiki da ya zamanto ya same ka, ka ajiye kanka a wajena, ya za ka yi?
Ni abin da nake so kake addu'a.
To yanzu dai a wannan zaman na da nake, duk in na bar wannan magana, na ƙyale wannan zancen, da wace fuskar zan yi wa Rahama magana, Nabil?
Yi to Malam Muhammad, ka san shi abin da Allah ya yi, annabi sai ce
Sallallahu alaihi wasallam.
Akan shi shedan ba zai bar ɗan adam ya gabatar abin alheri ba.
Ni kuma gani na yi ɗa ne yana da mutunci.
Ƙwarai da gaskiya.
Ban ga wani abu da zai sa a zo a tsaya akan wannan magana ba.
Wallahi haka aka yi, na kaɗa na raya.
In dai ta Rahama kake, ka kwantar da hankalinka. Saboda komun ƙanƙantar mai baya zama ƙasar ruwa. Kuma magana ba ta tabo.
Ni dai tamkar a cikin haƙuri nake, kuma zan tabbatar ma cewa Nabil, ni dai soyayyar Rahama a zuciyata akwai tana nan zaune. Wannan magana da ta tozarta ni ta tayar na tsaye ba shiri na, zan iya daina roƙi Allah dare da rana na iya na manta ta.
In dai ta Rahama kake, ka kwantar da hankalinka. Ɗazu-ɗazun nan Muna ta ce min ta ganta tana buga ubanta waya, tana magana akan cewa ita ba za ta fasa son ka ba ko menene zai faru a duniyar nan.
Wannan magana da ka ce min ka faranta min zuciyata, Nabil. Kuma dai a wannan soyayya da take min.
Ga humma ga aiki. Rashin lafiya ni na gaji da shi. An ƙi a kula ka. Ba gidan Hakim za a kai ka ba. Ba mai taya ka gare ka ba. Ai dole zan tashi ne. Humma tana ci na a jikina. Ba kula ni za a yi ba. Ga ba cin daɗi ba ya cin malafiya. Ina gaji da cin wannan malafiya da ake kata. Tashi in shiga cikin wannan mai gida ya zo ya min jaraba.
Sai ku ba shi haɗin gwiwa. Amma in kuka zo kuka tsaya a gaban ita 'yar da ɗan, wannan bai dace ba haka.
Ni wannan zancen, Malam Muhammad, ba ni haɗin hannu a shi, ba ni haɗin gwiwa a shi. Ba hannuna ba ƙafata a wannan zancen. Wannan zancen ba zai yiwu ba.
Ke so da ke ki dakanta, ki daina tashin hankali.
Dole ai ku hankalina zai tashi a wannan zance, Malam Muhammad. Ya ta je ta tsino mana ɗan tsuntuwa?
Ki rabu da wannan zancen tsintuwa-tsintuwan. Ki san cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya takunkumi addinin nan, ya ce, "Innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq." Ai ɗan adam akhlaq ne. Amma kwa zo ku ƙi fir, ku hana, ku ce ba za ku ba da haɗin gwiwa ba a wannan zancen. Ɗa ne da mutunci a tare da shi, ya san darajar mutane. Bai dace ba ku zo ku tsaya akan hanya ku ce ai wannan abun ba zai yi ba.
Malam Muhammad, Ni fa ban ƙi zancen Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, amma fa bai dakance ba fa a ce yawa Rahma 'yata ta kawo mana ɗan tsuntuwa cikin wannan gidan namu.
Faiza, ki saurare ni. Maganar da nake miki, ki san cewa in kika harari auren nan, in bai mutu ba zai suma. Tunda 'yan nan akwai soyayya tsakaninta da ita da wannan yaro, ki ba da haɗin gwiwa a yi auren nan, ko a samu a fice sharin lafiya.
Malam Muhammad, ka buɗe kunnenka ka ji. Ni fa a cikin gidan nan auren nan kanga in ya mutu, in ya suma, in ya yi rai, ba hannuna ba ƙafata, ni wannan aure ba na son sa, ba na son sa wannan aure.
To, salamu alaikum. Ko ba ta na wannan? Ke ashe a ciki kike, ina ta gabza sallama kika yi yawa ba kiya ji na?
A cikin ke da ba ni da lafiya.
Ba ki da lafiya shi isa kika shigo kika tattaku akan gado haka?
Ka san ba ni da lafiya ba yanzu zaka ce wani na hau kan gado na tattakuru?
Wata kwanciyar kwanciyar hutu ce saboda ga ki kin hau samu gado kin hau fanka tana ta aiki a saman kanki. Har za ki min wani zancen ba ki lafiya?
Kana ji jiya da safen ce kai ni gidan Hakim. Kai shiru kai kamar ba ka ji. Yau da safe da aka fita kana ji in ce ma ba na jin daɗi yau wannan. Kai shiru shi ma kamar ba ka ji.
Eh, kin ga wannan gidan namu ba a kaiwa gidan Hakim.
In ba ka kaiwa gidan Hakim me kuke yi?
Wannan gidan namu tsimi ne za a ta jiƙa miki. In wannan bai yi ba a jiƙa miki wannan. Kuma tsimi shine itatuwa na gargajiya. Wannan bai yi ba har a samo icen da ya dace da ki.
Ni na gaji da wannan shaye-shayen tsumin har ya je ya rine min ciki. Ni ma za ka kai ni gidan Hakimin nan bai in tafi yan gidan musu kai ni.
Ki je gidan naku a kai ki. Da yake su 'yan gidan naku su suke auren ki. Ni ba zan kai ki ba. Kuma ni duk wannan magana ma saboda ba ita ce ta kani ba. Akwai magana da ta kani ina so na miki. Yau kwananki ne na ƙarshe wanda in ke so na gama ku, na gama muku tukunya ta zama ɗaya a cikin wannan gidan. Eh, saboda haka sai ki taso na je na kai ki wajen uwar gida ta nuna miki abin da zaki. Ta koya miki sirfe.
To Rahma, tun da uwarki ta tada hankalinta, ke kwantar da hankalinki. Ke ma 'yata ce, zo daga neniya. Domin ganin da nake yi zaman duniya haƙuri yake so.
Malam Muhammad, ni fa na san tun da in ga fa ran mama ta ɓaci, na san zancen auren nan ake. Zancen auren nan fa babu shi fa, babu shi dan gama na gaya babana haka.
Allah ya baka Allah ya baka haƙuri.
haƙuri. Babu shi zancen auren nan.
Salamu alaikum.
Marhaba.
Malam Hassan mai tsire.
Malam Tahir.
Wanda ka gadi mahauta, mahauta ta gade ka.
A gaida ka.
Insha Allah da yau naman naka na ƙanƙanan dabbobi ne. Zage ka ba.
To. Aiki ya gama ko yanzu.
In ji dai akwai ɗan gishiri a kusa.
To, gashi.
Wulaƙan da ka faɗa Malam Hassan, ai naman naka na ƙanƙanan dabbobi ne wallahi.
Kuma ai dai ka ji shi, ba tauri.
Gaskiya sai ya tuna min wani tsohuwar magana ta wani mahauci wanda na shina, ana ce masa Abubakar Bukulle. Abubakar Bukulle nan ta ban shi iya da wansa ana ce masa Arma Yau. Shi ma fa wannan mutumin nama ne. Kada ka ce wai ni maganar da in ke wai ko naman naka nesa.
Ni na yi gawa da santi kake yi.
Da ba santi ba ne. Shi Abubakar Bukulle dan iya aikin nama. Duk saniyar da ta gan shi ta zo wuciya. Dan tsarkai ko ruwa za ka bani?
Zan baka ruwa kuma.
Wannan saniya sai ga ta karkatar da kai kuma tana wannan.
Ga ruwa Malam Tahir.
Dan ƙarfin aiki. Kana ji ina baka labarin Abubakar da Arma Ya'u?
Eh.
Su wannan aikin nama ai gadansa suka yi. Saboda shi wannan gado a inda suka same shi gadon kakansu ne wanda ake kiransa da Ali Dan Marke. Ai ka san shi?
Na can ƙauyen Gadare.
Na can ƙauyen Gadare wajen Sarfan Lahmar. Eh, shi ne wannan.
Ina ji da shi. Kuma dai gashi nan magaminsa ne.
Ka je mun zancen wai a kai wa mata nama, mu ba ma ɓata na mata.
To kuma.
Ya zan yi na ɓata mata? Ai duk mata in na riga na kai mata tsire ta ni kuma ai ta daina mun biyayya.
Kuma a kai mata ta taɓa man.
Kaga Malam Hassan, kai haƙuri da wannan ma.
Malam Tahir.
Mata ma lafiya kawai.
Kuma son sa nake ya san rai da mutuwa. Amma dai me za ki ce, mamar ta ce ta ƙi daɗin azanci. Allah ya tun maman rai kuma Allah ya kwantar da ranta bas.
Allah ya ba da lafiya. To me za a ce a wannan zance? Amma mamar taki ta ɗau abin da zafi wallahi.
Ba ni guri ne in ji.
To ai ni ma ɗiba nake
Ba ni mai
Ke kuma kin san da gangan kike, ba lokacin ki ba ne.
Tun safe kuke ba lokaci na ne ba, tun safe da yanke ɗaukar ruwa, yau ma dole sai ta fiddo ni. Ke turi sai ka saki dole shi yasa in zo.
Ne da in ya fara ruwa. Ki ɗauki ruwa a gabana?
Da ban isa ba da ban zo na tara.
Shi ma da ya saki ban gani abin.
Wai hayaniyan me kuke wa mutane ku kuma?
Ai dole za a yi hayaniya. Ita yan wace ce ka kai mata ruwa? Yanzu na turo a ɗibi ruwa a kai min. Ta zo ta ɗage kayan ta ce dai a kai mata ruwa ita?
Ke kuma a ina kike ɗaukar ruwa ke da
Ba ni ke ɗauka ba, zama dole ce ta kani dan son sa yanke ruwan shi yasa an zo in tara an ɗauke shi.
Ba ni ke ɗauka miki ruwan nan ba, ke kuma wani tsegumin ne ya fito da ke har
Ba tsegumi ne ya fito ni ba, ruwan son sa yanke kuma ba ni da ruwa gidan shi yasa an fito in ɗauke shi.
Ke kuma in kin girma da'iman ki san kin girma, kin ji? Ki ki ganin girman ki fa.
Ai girma Ba a ka ake ɗaura shi.
Ki ganin girman ki. Da'iman kina faɗa da yara 'yan cikin ki.
Ruwa kuma haka za mu ɗau mu kai gida.
Ke kuma je ki, zan ciko miki ni ruwan na kawo. Iya shegen banza, iya shegen wofi. Ko ruwa da take ɗauka da kanki, ba ni ke jido miki ruwan ba duk.
Baba, anya ko zancen da an ja gun mamata haka ne?
Kaman wane zance fa?
Wai zancen auren Rahama da Ali.
Eh, ƙwarai da gaske haka ne wannan magana.
To wallahi baba, zancen auren nan ba na son sa.
To, ka kwantar da hankalinka, don wannan ba wani abu ba ne ba da zai hargutsa ka, kuma mutum ba shi yake yin kansa ba. Wace tambaya ne kake min, kai ne ubana ko ni ne ubanka?
Kai ne ubana, amma zancen auren Rahama da Ali ba na son sa. Ki ji abin da zan gaya miki Rahama, wannan magana ta aure ki ɗage ta da kanki.
Wannan zance na auren Ali da Rahama ƙararre ne. Wai ko kai ne ubanta ne?
Kai ka buɗe kunnen ka nan ka ji abban Azzin. Ka daina wata ƙafafa da aikin likita a wanne ne gidan. Ni duk wannan aikin ba zai sake abin da ba na so sa a cikin wannan gidan ba.
Faiza, ki dakanta ki ji, ki saurare ni, maganarki ba a gaban tawa take ba a wannan gidan.
An magana ce kuma yarinya ta ɗauko abin rashin hankali a cikin wannan gidan.
Dai ni ne uba a wannan gidan, kuma Rahama ba na shakku a hankalinta, kuma abin da take yi ban ga yana da aibu ba, kuma wannan zaɓe nata ni a bayan ta yake. Don haka duk abin da zai tsaya a hanyar Rahama na jin daɗinta a rayuwar duniya, ni mai iya ne na share shi ko menene shi.
A'a. Kai ma an ubanta ne, ni ma uwarta ce, kuma ina da haƙƙi a tare da ita.
Wallahi ko zaki hawayen jini, aurenki da Ali ba zai yi ba a wannan gidan.
Kai Rahama, ina zaki? Koma ki zauna.
Rahama, Rahama, komai ta zo shi a cikin yana bas da shi zai. Rahama, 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 gaba Rahama baya Rahama, gaba Rahama baya Rahama. To auren nan ba zai yi ba a cikin wannan gidan.
Tashi daga nan gaban guri, mutum banza da wofi.
Rahama, an shiga an fita Rahama, an shiga an fita Rahama, an shiga an Rahama, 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 Rahama.
To kin ga Rahama, kuma kan ga kai ma abban Azzin, ni kuma wannan zance na aure ba hannuna babu kafata, ni wannan zance na aure ba hannuna babu kafata a ciki.
I to kin gani Rahama, ki sa ranki a inuwa. Allah yana tare da ki kuma ni ma ina tare da ki. Kuma abin da Allah ya saka, ɗan adam komun wani iya shegensa ba zai iya warware shi ba. Don haka wannan magana in Allah ya yi ta gama. Ta gama insha Allahu. Ki ɗau haƙuri kuma ki tashi ki share hawayenki.
Miki albarka.
Wallahi yaron na ne Annur. Shuwayya da ya so ya ɓata ransa a zancen da ya ji, a zancen Ali. To dai Allah ya shige min gaba. Goma na yi sallah in ɗaga hannuna goma Ubangijin Allah na yi roƙo. Alhamdulillah dai zancen ya wuce.
Wallahi har mun ji daɗi.
Amma yanzu dai a shirin zancen bikin muke. Ina roƙo Allah ya tumma mana a gama lafiya.
Amin Allah, mu ma fatan da muke. Kai amma fa auren Alin ya tashi za a sha rikaɗa.
Amma alhamdulillah Allah ya nuna mana 'ya'yansa hakan nan.
Allah ya
Allah ya sa in ɗauki yaransa da hannuna haka. Yanzu ban da roƙon Allah ta ɓarin su ba da komi wallahi.
Kuma shi Annur ɗin?
Wallahi Annur da shi za a haɗa. Kin san shi ba irin Ali ne ba. Na so dai na yi biyun gabaki ɗaya na hutar kaina.
Ko da an yi da an huta.
Wallahi da kin san hutun kowa hutuna ne na. Wallahi ni abin da ya sa da in so in yi biyun. Ni ya na yi da na yi biyun sawa, sai in huta al'umma Annabi.
Don saboda wannan abin da kuka yi, ke da ɗanki akan maganar auren Rahama da Ali, hauka ne, kuma ba tunanin addinin Musulunci ba ne. Kin gane, wannan shine abin da ya sa kika rasa kan gadon abin yadda yake tsakanina da ke a wannan gida.
To, he ka yi ta yi, Allah ko ya baka sa'a.
Eh, to shikenan, ita kanta yarinyar da kuka sa ta a gaba har lokacin zuwan ta ma yayi, ni ban ga ta zo ba, Allah ya sa lafiya.
Salamu alaikum.
A maraba Rahama.
Kun yini ƙalau baba?
Lafiya, yanzu kike tafe?
Eh.
Ai yanzu muke magana ki. Sannu da aiki.
Sannu ka dai.
Ƙaƙa aikin?
Wallahi aiki tamam wallahi.
To Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimake ki ƴata. Salamu alaikum masu gida.
Ah, maraba.
Barkanmu.
Barka ka dai, Abban Rahama. Yau ku ne a gidan?
Ai yau ba Abban Rahama nake ba a wannan
gidan. Maraba, maraba, sannu, sannu, sannu. Ku iso, ku iso, ku iso.
Yau ni uban amarya nake
a wannan gida. Kai, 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 masha Allah. Uban amarya.
In Allah ya yi.
Abin da muke so alherin Allah. Ali, ai wannan zance ya fi ƙarfi na ni kaɗai.
To ina Alin yake ni Na zo ban ga motsinsa ba.
kaina? Zancen farin ciki, Ali. Aliko! Ali! Wai ina Ali? Zo ka ji wannan labari mai daɗi, zo jiyo zancen nan ka ji, ba ni kaɗai ba wannan murna, ai har kai da farin ciki.
Abba Azai, yau ku ne a gidan namu?
Ai yau ba abban, a'a, ba nan ne gurin zaman ka ba.
Maraba da zuwan ku.
Ai kusa da amarya za ka zauna.
Eyi, kusa da amarya, ai wannan abin farin ciki ne, kai wannan ai sai dai na ba da hanci.
Kuma yau ni ba abban Azai nake ba, abban amarya nake, dan kin san abin da ya kani. Duk wannan hauragiya da aka yi da uwar yarinya da wanta akan bai lamunta da wannan magana ba. To alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya shirye su. To sun ba da gaskiyar cewa wallahi a yafe su, kuma Allah ya yafe su. Ai daman bani Adam shi kuskure ne aikinsa.
Haka ne.
Kuma ka riƙe ka kakkafe a laifi ne, shi ne laifin babba.
Haka ne wallahi.
To don haka yanzu wannan magana ku amsa ta.
Ubangijin Allah na maka godiya. Wannan zance shine zancen farin ciki. Ni yanzu ya da zan sha ruwa ya sauka a cikina in ji daɗinsa, ko na sa lomar abinci in ji daɗinsa. Tun da aka yi zancen auren Alin nan aka tsaya ake gutsuru tsoma ban ji daɗinsa ba, sai yanzu zance mai daɗi.
A'a, ai daman wai dan na ɗebe shakku akan maganar. Ita ta yi ta ƙare, an yi ta ta ƙare. Mu yanzu ma da kika ji na ce wai amarya, illa ɗaurin aure ne babu. Amma magana duk an yi an gama. Duk wata kacaniya da wani gutsuri tsoma da aje a zo.
Alhamdulillah. Kuma Rahama daga yau 'yata ce, kuma na sa ta a idona guda biyu kama kwalli.
To yanzu kan dai mu tashi mu tafi, abin da zan gaya muku, ko da ike lokacin wannan wasiyar yana tafe, amma yanzu ma a zikira tanfa'ul mu'minin. Kun ga ku yanzu kun girma, kun karanci duniya, kun ga me ake ciki, me aka yi, kuma ku yi wa kanku gata. Kai ka ji ka ƙi ji, ke ki gani ki ƙi gani.
Ku ne yayin kanku, ku ne ƙannan kanku. Kuma duniyan nan tana so a taka a hankali. Kuma yau dai Ali tun da ya muke dai ba mu ji an ce ga laifi ba na Ali, duk sunanka akan kirkinka ya gama duniya. To don haka shi ne abin da ta zaɓa. Wannan zancen ina maimaita shi, ni ma shi na zaɓa. To kuwa kanku ƙiyamul laili, ku rufa mana asiri.
Amma wallahi Abban Azim, wannan magana da ka gaya na ji daɗin ta, kuma ina maka godiya, kuma za ku samu yadda kuka yi zato insha Allah.
Ai wannan zance baya son shakka, Ali ɗana. Wannan zance baya son shakka a shi, ko da habba Rahama ta iso gida, ta iso hannun masoyanta. Kuma insha Allah Ubangijin Allah iya tare da mu dare da rana. Zan ke muku fatiya, ina roƙa muku Ubangiji Allah ya ka zaman lafiya, Allah ya raba ku da mahasada.
To, Alhaji ya Rakiya, wannan magana taki ta faranta min zuciya.
Jalla ya Allah, ka taimaka mana duniya abin cewa albarkacin manzo taruwa. Rabbi ya Allah, roƙo nake kullum, mu gyara kalbinmu, mu ringa jin tausayin 'yan uwa. Jama'a ku lura ku ji, kar ku ba diyanku wuya, kar ku ba diyanku wuya, ko sun zamanto 'yan samuwa. Rabbi ya Allah, roƙo nake kullum, mu gyara kalbinmu, mu ringa jin tausayin 'yan uwa. Duniyan nan dai kuma babu dacewa, Musulmai ku gane fa, ai sai da fajin zancen uwa. Wanda baya jin magana kama daidai ya tabbatar sosai ce ba shi mahabbar ganuwa. ‘Yan uwa nawa, na ƙara dai cewa ku ringa girmama dai ma'aifiyarku cikin rayuwa. Za ku tsinci ganin khairin da babu ya shi, khairin da babu ya shi, saboda za ku bi hankaltuwa. Jalla ya Allah, ka taimaka mana domin abin cewa albarkacin manzo karuwa. Jalla ya Allah, ka taimaka mana domin abin cewa albarkacin manzo, albarkacin manzo, albarkacin manzo karuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan gaisuwa ta musulunci, muna gaisuwa da godiya da dukkan wanda suka amsa buƙatar mu a wannan babbar rana. Kuma muna taƙama da wannan taro, muna murna bisa murna saboda zuwanku ya faranta mana zuciya kuma ya ƙara hasken wannan guri. Bayan sannan, ga wata gaisuwa mai tsoka muna miƙawa ango da amarya da dukkan abokai gaba ɗaya. Allah ya sa a yi zaman lafiya.
Mun yi murna da wannan zuwa da kuka yi, kun haskaka mana guri, saboda auren Ali ba abin wasa ba ne ba. Shi ne dai a gabanmu, kuma Allah ya nuna mana shi wannan rana mai Ta farin ciki, ranar da za mu yi murna ita ba ta wasa ba, saboda Ali babban ƙawa ne a gare ni, kuma ni ma a ranar yau farin cikin da Ali yake bai wuce nawa ba, saboda ina masa murna, saboda aure ba abun wasa.
Na ganki, na ganki, karki ce ban ganki ba, shayi ba, shayi ba, jairin yaro, duniyar ai ta kuce.
Na ganki, na ganki, karki ce ban ganki ba, sahiba, sahiba, jairin yaro, duniyar ai ta kuce.
Na ganki, na ganki, karki ce ban ganki ba, shayi ba, shayi ba, jairin yaro, duniyar ai ta kuce.
Na ganki, na ganki, karki ce ban ganki ba, sahiba, sahiba, jairin yaro, duniya ai ta kuce.
Da safiya, da daddare, da rana ma, da safiya, da daddare, da rana ma, na ganki, na ganki, na ganki, na ganki, na ganki, karki ce
Shari'a zai iya wasa ba ce kai yayi ba, ko huɗu ne sai ya yi shi. Amma in za a yi azzalanci, a ci zalun wannan, a koma gun wancan, ai gwada ka a yi shi a zanna dai kurun a inda
ake. Gani na ku zancensa ba zai sake shi ba. Dan yanzu ma akwai wata a bayan mu, na ga ya hange ta nan.
Shi ai mai hali baya fasa halinsa. Hausawa suka ce in ka ga mutum ka kan biyu baka gan shi ba, in ka gan shi ka ce masa ina halinka kamun ka gaisa da shi, ka tambayi halinsa bayan sannan ka ji me yake ciki.
To malam, wannan maganar abin da isa ka ga mun daɗe ba mu gamu ba, dama haushin wannan hauragiyar taka ina a wannan tsohon halin naka kake yi, shi ne isa ka ga mun rabu.
To malam, yanzu kake mun kallon sabon mutum. Abin da ka shina da yanzu babu shi.
Ni dai da kun ji ta tawa yau a cikin farin ciki nake, a auren Ali nake farin ciki in ji. Da an bar zancen ƙarami da babba an yi murna an yi farin ciki. Allah ya sa ya cika ta zaman lafiya, shi kenan ni abin da yake so da ku. Ba na so a yi hirar fulan ko a cikin gidan nan.
Mun ji daɗin wannan labari.
Canza rayuwa ba abu ne ƙarami. Allah ya baka lafiya.
Muna masa mabruk mu Ali. Muna yi wa amarya mabruk. Allah ya kawo 'yan baya haka.
Muna godiya da auren Ali. Muna yi wa uwar Ali mabruk da auren Ali. Kuma ni ma da mai gida na ya canza rayuwa, kai ka kalle ni yanzu ba na ɗan yin kamata ba.
Na ganki, na ganki, karki ce ban ganki ba, shayi ba, shayi ba, jairin yaro, duniyar ai ta kuce.
Na ganki, na ganki, karki ce ban ganki ba, sahiba, sahiba, jairin yaro, duniyar ai ta kuce.
Na ganki, na ganki, karki ce ban ganki ba, shayi ba, shayi ba,